Ɗaukan kawo gun ma'ajinmu ya rubuta ya ajiye. Sun tara kuɗi ya kai naira 15,870. Wannan fi sabilillahi na mata. Suka ce su ma ga gudunmawa su. Daga wannan gudunmawa da shi muka sake haɗa muka ga cewa yadda za mu yi shugabannin da tafsir da kuma waɗansu mutane wanda suke da muhimmanci a cikin mu. Kuma duk waɗannan matsaloli wanda aka same shi ta ƙarƙashin kwamitin marayu da kuma ɓangaren mata. A taƙaice zan taƙaita a nan, ina fatan in Allah ya sa mana nisan kwana, Ubangiji Allah ya bar mana tsawon rai, za mu yi ayyuka da suke za su fi wannan insha Allah ta'ala. Sai mu ƙara haƙuri da juna, mu ƙara haɗa kanmu. Ciyaman na wannan kwamitin na masallaci da na marayu, Allah ya saka musu da alkhairi da manzansu. Sa'an nan liman shi ma da sauransu muna masu addu'a da fata alkhairi da suke da ɗan kusa. A taƙaice muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am.
Kun ji wani ya fara na tafsiri.
To, Allah saka musu alkhairi.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
An samu.
Sakatare ya gaba bayani wanda yau zan ce ba zuwa ba ne, wani guri aka tashi aka zo nan wurin. Ko ba haka ba? Wanda suka ta yi ba wai an gasa ba kuma abu na gari. Su da suka samu ne, shi yasa aka faɗa na kwamiti da aka sa su. Amma marayu suna ci abinci da kan su jima da riguna da komi da tattalin da ba ana yi. Amma in all the best, ba wanda suka yi da aka ce a'a ba ne. Kada wani ya tunanin cewa yanzu ko kuma tun da aka yi ne suka yi a'a da tafsirin gala da abin da aka yi ba a nasu ba, no. Su abin da suka plan ma kansu za su yi, shi ya sa aka nasu. Kada wanda ya zama wani sokaci ma wani mutum bayan ba insha Allah. Yanzu za mu ci gaba da aike-aikenmu ga malaminmu ya fito. In ba shi na akwai babban malaminmu, imam namu na samun masallaci, babban yayana, Shafa.